Masu kallon mu masu girma, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na kawo ina ta ƙoƙarin bayanin alamomi na ainihin masu ɗauke da ita wannan cuta ta coronavirus. Na yi bayanai a inda nake na kawo daidai gaban masu matsalan ciwon tsoka, kashi 15% suna fama da ciwon tsoka, za a iya samun su tsokoki su ji tsokokin suna ciwo. Haka ma kashi 15% su kuma za su iya samun abin da ake ce ma arthralgia, wato su ji gwiwoyinsu suna ciwo kenan, arthralgia. To kaga kenan kashi 85% ba lalle ne su samu wannan matsala din ba. Haka kuma akwai wasu alamomin waɗanda su kuma ba sa wakana sosai sosai. Daga cikinsu akwai zawo. Ko za ku iya fahimtar cewa kashi 4 ne kawai cikin 100 aka iya tabbatar da cewa in suna ɗauke da wannan ƙwayan cutan, sun samu wannan ƙwayan cutan kuma sun samu wannan cutar ta COVID-19 su suke zawo. Ka gani? Kashi 4 ne kawai cikin 100 suke zawo. Kaga kashi 96% ba sa ma zawo balantana a gani. Sannan kashi 5 ne kawai cikin 100 suke yin amai. Kaga ba kowa yake amai ba, 'yan ƙalilan ne suke yin amai. Shi diarrhea gudawa, diarrhea shine gudawa, vomiting shine amai. Kashi 5 suke yin amai, kashi 4 cikin 100 su kuma su suke yin gudawa. To kashi 80, kusan kashi 80 daga cikin 100 na duk waɗanda aka tabbatar suna da ainihin wani ɗauke da wannan ƙwayan cutan, kuma ya zama ƙwayan cutan, tsananin cutan bai yi tsanani sosai ba amma kuma ba ɗan kaɗan ne ba, wato ya wuce tsakanin mild farko farkon alamomin ba su da ƙarfi sosai zuwa su kai tsaka-tsakan ƙarfinsu, tsananin ya kai tsaka-tsaka. To kashi 80 cikin 100 masu irin wannan yanayi ɗin kuma suna ɗauke da wannan cutan, to lallai an samu kuma suna ɗauke da cutar abin da ake kira pneumonia, wato cutar huhu kenan. Pneumonia shine cutar huhu. Na san wasu da ba su san fassarar pneumonia da Hausa ba sukan ce mata limonia, amma dai ba limonia take ba, cutar huhu ake ce mata. To sannan kuma kashi 13.8 ko kashi 14 cikin 100 cikin waɗanda suka kamu da ainihin waɗanda rashin lafiyan ya yi tsanani daga ƙaranci zuwa tsaka-tsaka, wato suka samu matsalan ciwon huhu, to kashi 13% daga cikin 100 na masu ƙwayan cutan an samu cewa lallai ciwon nan yakan yi tsanani daga tsaka-tsakan tsanani har ya kai ga su samu abin da ake kira severe respiratory disease, wato su samu matsala ta numfashi. Dama da zaran ta samu ta shiga ba ta da wani wurin zuwa da ta raina da ya wuce cikin huhu. Za ta shiga ko'ina, za ta iya shiga cikin ciki, za ta iya shiga ko'ina, amma inda dai ta fi yin tsanani a cikin jikin ɗan adam shine huhu. Kuma inda ta shiga za ka fara samun matsala ta matsalar numfashi sama-sama, to daga ƙarshe sai ka samu wannan matsalar pneumonia. Bayanai sun gabata cewa masana sun da suka yi bincike sun ce ainihin takan yi wani abu ne da ke haddasa cikin huhun naka da yake ainihin ƙwayan halittar da suke aiki da shigar da iska da tace iska da fitar da shi, shigar da shi da fitar da shi ɗin nan, to sai su koma sai ta shishshige cikinsu ta saka wani RNA ɗin nasu. Kuma in ta shiga dama ita virus, kowace irin virus a duniya, in dai ta yi amfani da wannan receptors ɗin ta shiga ta saka wannan RNA ko DNA ɗin nasu, to shi wannan ƙwayar halittar da ta saka mishi RNA ko DNA to ya tashi aiki kenan, kashe shi take yi, ɓaɓɓalle shi za ta yi. Sannan kamar yadda na ce muku, sinadarin kayan nata da wannan lullubin fatan da ta lulluɓe kanta da shi take lulluɓe da shi ɗin, barin su take a wajen ainihin shi wannan ƙwayar halitta. Kawai RNA kawai take sakawa ko DNA ɗin. Shi kuma DNA yanzu tana shiga ciki sai ta tsunduma kanta cikin RNA ko DNA ɗin ɗan adam ɗin, sai ta Allah ya bata wasu dabaru da ƙarfi wanda ya fi na ainihin ƙwayan halittar ɗan adam ɗin. Sai yasa sai ta iya ɓaɓɓalla shi, sai ta yi amfani da shi, sai ta hayayyafa, sai ta hayayyafa, ta hayayyafa. Kuma kowane RNA in ya zo ya haɗu, ya yi copying, ya yi copying, ya yi copying, ya haɗu, to shi ma sai amfani da ainihin sinadaran da ke cikin wannan ƙwayan halittar da aka hallaka ɗin, sai ta sake ƙirƙira ma kanta wani jikin da wasu spikes ɗin, waɗannan abubuwan masu kaman kan sarauniya ko kan sarki ɗin. Saboda haka sai su fara fifita. Misali ana iya ɗauka idan ta shiga a Ƙwayan halittar ɗan adam ƙwara ɗaya. To daga cikin ƙwayan halittar ɗan adam ƙwara ɗaya ɗin, ba mamaki za ta iya samar da kamar guda 10 ko ma fiye da haka. Kuma kowane ɗaya shi kuma zai tashi ne ya tsalle ya shiga, ya ko ya bi jini ko ya bi dangi dangi ya je shi kuma ya shiga. To assalamu alaikum wa rahmatullah, za mu ci gaba daga baya.